Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Yau take Sunday, 15 ga watan February 2026, ƙarfe 9 daidai nake recording bidiyon nan. So class ɗin is going to hold for just 20 minutes. Minti 20 zai za mu tsaya kenan 9 da minti 20. So ga wanda ya fara ganin mu yau, abinda muke yi a wannan class shine muna koyar da business. Muna yin business, muna ɗaukan business mu dan koyar da shi dai a allo haka. So mun yi classes guda uku, yau na huɗu. Idan baka kalli ragowar ba, zaka iya shiga page ɗina ka duba su, sai ka kalla, kuka je YouTube channel ɗina, suna nan na saka su. So last week, idan kun tuna, mun tsaya a wani topic da muka ɗauka na, bara mu rubuta shi class ɗin, sunansa business class. Wannan shine na huɗu, kuma yau muna kwanan wata 15 ga watan biyu 2026. So idan kun tuna, last week mun tsaya a how to get a capital, yadda za ka samu jari kenan. Da fatan ina ga kuna gani, da ke last week rubutun kamar ya dan fa haka girma, so zan wannan ɗinsa. So mun tsaya a namba ta huɗu. Abubuwa ne guda takwas muka fara. Idan ka ji last class, shine mun yi abubuwa guda takwas. Na rubuta abubuwa guda takwas a wayata. So amma kuma saboda da yanayin lokaci, last week guda huɗu muka samu muka yi. So yau za mu ci gaba da guda hudun. So kafin nan, kafin mu je, yau za ku ganna a kaftan. Ban fiye sa kaftan ba, amma in zan sa kaftan, in dai za mun dinki, Sima ne yake mun. Na gaya muku zan iya yi ma talla. So sai Sima ya ɗauki wannan opportunity ɗin, tela na kenan, sai ya ce mun na mai tallan wannan ɗinsa, brand ɗinsa. So Sima yana nan a Kano, yana nan wajen Farm Center kan kwanan nan. Zan sa muku number waya, in kana da buƙatar amma kaya zai maka insha Allah. So bara mu je how to get a capital number 2 kenan. Number za mu tashi number 5, tunda last week mun tsaya a na huɗu. So number 5 sai muka ce partnership. Za ka iya samun capital through partnership. To sai mu yi bayani ta yaya za ka yi partnership sannan ka samu capital. So a last week na gaya muku cewa akwai kuɗi already, akwai shi, ya rage ya zai zuwa ninka, ya rage ya zai zuwa ninka. So kai da ka tashi dama you have an idea ko kuma you have something going, ka gani, ko za ka iya creating wani abu, amma mai kuɗi ne matsalar ka na fara wannan abu. So za ka iya zuwa ka samu wanda shi kuma already yana da kuɗi. Za ka mai bayanin idea ka, ga abin da kake da shi, ga abin da kake tunani za ku yi, ga yadda za a samu kuɗi, ga komai, ga yadda za a juya kuɗi. To shi dama already yana da kuɗi. To kaga za ku yi partnership da wanda yake da kuɗi, kai kuma kana da wannan skill din, ko kuma kana da wannan idea da za ka zo kai business ɗin, ko kuma ka sayar da business ɗin yake tafiya amma kuɗi kake nema. So kaga investor kenan. Su ne investors wanda za su zo su sama kuɗi, su ko aikin su kuɗi ne da su. Shi yana da kuɗi, za a yi partnership, za a mai bayani, to shikenan za mu 50-50 in an samu riba ko mai haka. To shine partnership. Kai kana da wani abu, wani yana da wani abu, sai a zo a haɗa, sai a tashi abu ɗaya. So a business ana yin haka. Ba haramun ba ne dan kai haka, ba kuma laifi kai ba, a'a, ana yin haka for a startup. Kafin ka dan samu kuɗi, zaka yi ɗauko wani ka kawo wani, har kafin kuɗin ka ya dan tare, kai ma ka samu naka ka gina kanka. So partnership yana da kyau. Idan kana son ka fara samun jari, zaka iya yin partnership. To amma suwa zaka yi partnership da su? Ka tabbatar sanda zaka yi partnership ka yi avoiding abubuwan da za su saka a rigima, saboda akwai rigima. Akwai wayanda za ga in sun baka kuɗi su ba san asara ba. To in za a yi partnership kuma, ka tabbatar kai dama kai ƙoƙari akan wannan abin da ka tabbatar duk wani abu da za ka kauce asara ka yi. Sannan kuma kar ka musu ganganci da kuɗin su. In an baka, ka sauna ana bashi kuma ya ga kuɗi, shikenan sai ya je kashe. So ka san suwa zaka karɓi kuɗin nasu, saboda ba kowa ne ake partnership da shi ba. Sannan in an baka kuma, ka riƙe gaskiya, ka juya kuɗin nan yadda aka yi planning a yi abu, yadda aka rubuta za a yi, sai ga an zauna lafiya. So partnership yana kawo kuɗi, yana kawo capital ya taru. So na shida kuma, na shida shine use customer money. Shi wannan abin da nake nufi shine, na ce za ka iya using kuɗin customer, za ka iya using kuɗin customer ka haɗa capital ɗinka. Abin da nake nufi a nan shine ba wai za ka kwaci kuɗin customer ba ne ko wani abu. Shi customer yanzu in ka duba irin business ɗin ma da ake yi, kusan ka san inda za ka siyo kaya ne, ka san wa'inda za ka siyarwa, amma kai baka da kuɗin da za ka je ka siyo kayan nan ka ba wanda yake buƙata. So amma mutum zai zo maka, a yana son abu kaza, to ba ni da shi, amma na san hanyar, ko kuma ina da so a mun wani aiki. So aikin yana buƙatar maybe sai ka sa kuɗinka kowaye, amma mai baka da kuɗin da zaka saka, ka gane, maybe kwangila kenan. So zai zama kuɗin customer nan da ya zo Za a iya amfani da shi tunda yana da buƙata abin, kuma ya yarda cewa eh, baka da shi, amma zai amfani da kuɗin sa a je a siyo. So da haka ana samun kuɗi, tunda kaga da sai kana da capital zaka iya zuwa ka samar da abin nan. Amma yanzu kuma me? Customer ya bada kuɗin sa, ya yarda cewa eh, je ka kawo. To kai kuma ya rage, kaga nakan ya rage, kaga ba da kuɗin kake neman kuɗi ba kenan, da kuɗin customer kake nema, kana cire riba. Ana nan, ana nan, zaka ta tara riban nan, zaka tara riban nan har ta zama me? Har sai ta zama irin wannan ɗin customer, sai ta zama jarin da har zaka iya wadatar da customer ka ba tare da ka karɓi kuɗin shi ba. In ya zo kawai akwai abu available a gurin ka. So da yawa wasu suna wasa da wannan damar. Abin da yasa din na gaya muku irin how to get a capital, nake gaya muku daga kai ne, daga kai ne jari, saboda duk irin wayannan abubuwa suna buƙatar trust. A baka kuɗin ma ka je kai, suna buƙatar trust. To sai ka fara sa trust a kanka, ka yadda kai ma da kanka, mutane su yadda da kai. To shine za ga ana ɗaukan kuɗi a baka har kai abu. Kuɗi na gaya ma already akwai shi, ya rage ya za ya zo hannunka. Sannan idan kuɗi ya zo hannunka, photocopy ake, sai a mai da normal. Idan ka zo yanzu ka are littafi na, zaka kwafa, ko zaka je gurin mai photocopy ka kwafa hand out, zaka ɗauko original ɗin. Idan ka ɗauko original ɗin, zaka je a buga. In aka buga, za a baka shi wancan ɗin, shi wancan kamar da mai shi kayansa. So wani sai ya riƙe da wancan ɗin da wannan. To kaga which is not good. To already yadda na gaya ma ɗin, kuɗin yana nan, ya zai zo hannunka shine. To in ya zo hannunka, kai kuma ka tuna ba nawa bane ba, kwafa zan yi na mayar da shi in tara nawa. So idan customer ya baka kuɗi ka siyo masa abu, sai ka duba gani, to shikenan, wannan yadda ya da ni, na san abin nan, ko kuma zan iya yin abin nan, ya bani kuɗin sa, in je in nemo in bashi kayansa, shikenan. In na bashi kayan, in cire riba ta. Kai kuma kana dan tara riban nan, kana tara riban nan, to shine kaman kana photocopy ɗin nan, kana photocopy ɗin nan, sai ga rana ɗaya kawai kuɗin ka ya taru. To duk haka ake tara jari. Da yawa abin da yasa na fara yin wannan topic din, saboda samarin mu da yawa a cikin kansu da ta suke jari sai wani ya ba su. In aka baka jari, ba za in baka iya wannan dabarun ba, ta za a sayar? Duk ba za ka ga mutuncin kuɗin ba, zuwa za ka lalata shi. Mun ga yara da yawa da aka ba su kuɗi suka lalata. So amma in dai har za ka yadda da kanka, irin wayannan abubuwan ka sa su a kanka, ka yadda cewa wannan ba kuɗi na bane ba, ka yadda cewa kana tara kuɗi ne saboda naka ya ginu. So wasu suna manta wannan ne, suna fara samu sai su kashe da kuɗin da aka tara din da na customer din, duk sai a haɗa sai a kashe. Allah ya kiyaye mu. So wannan na shida kenan, bara mu je na bakwai. To na yi using blue marker, anya ba zan na kaman ba ta fitowa, bakar ce ta ɗanyi sanyi. Bara mu sa koriya mu gani. Ina ga ai kuna gani. Na bakwai shida ce start small. Start small. Wannan is a big topic. Abin da ya sa na sako shi a nan gurin a na bakwai shine, da yawa wasu zata suka yi sai sun girma, sai sun samu manyan kuɗi, sai sun kai wani matsayi sannan za su fara business. Ba sa iya fara shi tun yana ɗan ƙaramin sa. Kuɗi, ina ƙara gaya maka, kuɗi shi rainan shi ake. Idan baka sanya ake rainan shi ba, ko an baka babban ba za ka gina shi ba. Kai a ganin ka ko sai ka samu babban kuɗi sannan za ka iya juya kuɗi. No, kawai ka fara neman kuɗi tun a lower level. Irin za ka iya fara kuɗi, za ka iya fara neman kuɗi tun a WhatsApp status ɗinka. Kaga a lokacin kawai data za ka saka, za ka sa kaya, za ka nemo masu siya ɗin yadda muka faɗa, customer ya ba kuɗi ka je ka siya. Ka gane irin haka, haka kana yi, kana yi mai har sai kai shago. To wasu su ba su yarda da wannan abun ba, su babba harka kawai tun a farko. Ba haka bane. Duk wanda kaga ya fara ya zama ya gina wani abu, ka je ka gani tun da ya gina wannan abun, tun yana ɗan ƙaramin sa ya ta rainansa. Su wasu ba sa haƙurin wannan rainan. A ran su sun sa sai manyan kuɗi ne suke juya kuɗi. Ƙaramin kuɗi yana koma kuɗi. Misali, akwai harkokin da za ga suna buƙatar manyan kuɗi, irin manyan kuɗi. In baka da manyan kuɗi ma, harkokin nan ma ba za ma ka tunkare su ba. Ina ma misalin, bara mu ƙara yin misali da mota. Mota, harkar mota yanzu misali wani yana sanyi, amma zai ce ha ba ai mota sai yana da jarin miliyan kaza sannan zai fara. Shi kawai so yake yi kawai rana ɗaya ya buɗe, kamar yanzu sunana Dr. Apple, kawai rana ɗaya ya buɗe guri sunansa Dr. Apple Motors ko Dr. Apple Automobiles nan suke, kawai sai ya saka shi wai sai ya kai irin kamar irin su wannan manya-manyan masu sai da motocin da za ga da garage da komai sun yi packaging abin suna da shi. So shi zaton shi sai ya kai irin sannan zai fara. Ya manta cewa su ma kaɗan suka fara, kamar da suna kamar shi sannan suka fara. To abin da zaka shi ne, misali yanzu zaka kana son kai harkar mota, ka buɗe babban kamfani da zaka dinga sayar da mota. Farko zaka fara me? Zaka fara daga WhatsApp status ɗinka, yadda na faɗa ɗin nan, start small. Zaka fara zuwa gurin masu ɗan harkar mota, ka gane, irin kana ɗan nuna musu kana son harkar nan, kawai dai ka dinga ɗan ɗaukan hoton tunda ba tafa musu da kaya zaka yi ba dai hoto, ba wanda zai hana ka ɗan ɗauki hoton mota a gaya ma features ɗinta da ɗan kuɗinta haka, ka gane, normal ka je ka sa status ɗinka, kana yi, kana yi, ba a siya, amma dai ana gani.
At least dai an san cewa ga harkarka. Ana nan, ana nan, rana ɗaya za a ɗan zo a taya ba a siya ba. Ka gane, irin duk dai zaka ji kamar ka giving up, amma me, ana nan, ana nan, sai ga rana ɗaya an sai ɗaya. Ana siyan ɗaya, maybe da wannan ɗayan ita ce breakthrough ɗinka, saboda maybe masu motar nan za su ga, a wannan yaron is serious, har da ya sai da mota ɗaya, to za a ɗan jawo ka jiki. Ka gane irin abun? Duk da haka ake fara, za a ɗan jawo ka jiki. Da maybe kana gida, amma yanzu kullum akan idan ka za a kawo wannan motar, akan idan ka za a sai da wannan, me ake cewa, yan sambo ko irin da dan sai da wannan, dan san ma wani abu. Kaga da ba kai ma ka sayar ba, amma dai kana gurin da ke kai ma yanzu ka zama partner, sai an dan sai da wannan, zai a dan san ma wani abu. Ka gane? Haka zaka dan tara kuɗin ka. Kafin ka ce me, kawai sai dai ka ga maybe wani ya zo kawai sai ya ce maka ai ya maganka, irin yana su ya ga kaman ka sa harkar mota, sai ya ɗauki wannan kuɗin da kake ta nema maybe ya baka, ya ce to aje a juya. Ka gane? Opportunity ta zo ta same ka kenan by starting small. Shi kuɗin shi yake zuwa ya tadda kai sanda ka motsa, amma idan ka zauna ba zai zo ya tadda kai ba. Ka gane? So sai ka ɗauki kanka tun kana ɗan ƙaramin ka, ka da cewa za ka nemi kuɗi. Ko me kake so a nema, irin wannan neman da kake nema, ka koma lowest level ɗinsa. Da abin da kake so, koma lowest level ɗinsa, fara daga level 1, ka je a hankali a hankali, ka san komai, za ga insha Allah jari zai zo. So wannan na bakwai kenan. Sai kuma na ƙarshe. Time ɗinmu minti 11 muka ci yau, kamar za mu gama class ɗin ma da wuri. Green marker muka yi amfani. Wannan kuma sai na ƙarshe, sai na ce protect your capital. Ka yi protecting capital. Ya ake ciki? Wai ina video, bara mu gama sai mu magana. Kana ji? Na ƙarshe, na takwas kenan, protect your capital. Da yawa shi wani bai san ma yana da capital ɗin ba, bai san yana da shi ba. Akwai kuɗin da inda zaka kuɗin da kake da shi yanzu, inda za a ba wani shi capital ne a gunsa, ko kuma wani in yanka da kuɗin nan zai ga ai kana da jari, amma kai har ranka a zaton ka baka da jari, saboda ma baka kula da shi, kashe shi kawai kake yi, saboda kai gani kake har yanzu baka samu irin kuɗin ma da kake so ba. So duk lokacin da kake samu wannan ƴar ƙaramar profit ɗin nan, ko an ɗan yi wannan ɗan abin nan da na faɗa nan gurin, start small, an ɗan sai da mota an ɗan samu, ko kuma ka ɗan sai da ɗaya, ka gane, ko kuma customer ya baka kuɗi ka ɗan siyar ɗin nan, ka ɗan samu wata riba. To wannan ƴar ribar da kake samu capital ce. Da yawa wasu ba sa mai da ita, ba su gane ba. Ka gane? So in baka protecting ɗinta ba, in baka tattala ta ba, ba za ka wannan komai ba. Wasu dama they are hungry, sun shiga cikin neman kuɗi ne hungry, kawai jira suke a samu kuɗi kawai a kashe. To wai kuma a haka sai ka dinga cewa baka da jari, ai ka cinye jarin nan da ka samu riba ka kashe. Na sha muku misali last class na yi irin yadda za ka raba profit in an samu riba, ga yadda za a raba ta, ga wadda ya kamata a kashe, ga wadda ya kamata a mayar cikin neman kuɗi, ga wadda ya kamata a yi abubuwan rayuwa, ga wadda ya kamata a yi saving. Duka ya kamata ka yi wannan abubuwan sanda kake nema, in dai kai kana son ka tara jari. So yanzu ƙarfe 9 da minti 13, yau class ɗinmu minti 13, amma zan ƙara wani abu, wannan a cikin kaina yake, na tara, wanda shi ma yana bada jari, shine opportunity. Na tara akwai opportunity. Opportunity, opportunity, kana ji, ita ce dama. Dama tana iya zuwa. Abin da yasa na ƙara ta saboda muna da enough time, sannan kuma ina cikin maganar nan sai na a wajen start small ɗin nan sai na ganta. Da yawa wasu kaje yadda suka samu jari, za su ce maka wani mutum ne wallahi ya ga aikin shi, ko ya zo wucewa, ko wani abu ya faru, kawai shi kenan. To opportunity tana ba da jari sosai. Yanzu last week ina ga na je Abuja. If you are following my page za gani na je Abuja. Akwai wani ya sai waya, ya kira ni haka, ya je kawai za ga sun ce maka kawai online suka ganka, irin suna kana sai da waya ko suke so ka zo. To duk ina sanin irin nake zuwa Abuja na ina da abubuwa saboda I'm looking for opportunity. Akwai rana ɗaya da za ga irin wani abu zai gifta sanadiyar dan zuwan kan nan ko me. So abin da yasa na kata shine ita opportunity din ita ma ba za ta zo ta same ka wai kana zaune ba, dole sai ka motsa. Na dan kama scenario din Abuja nan ne saboda me? Kaga a Kano nake, amma ina dan shiga Abuja ina kaiwa, I'm looking for opportunities. Like irin kai za ga kamar irin I'm spending money ko waye, ni kuma na san me nake yi. Ka gane? Na san me nake. To opportunity motsin da kai shine za ta zo. Sai da ina ganin ko a wannan, ko a kasuwanci, ina yi muku misali da ni, ko irin a kasuwanci na farm center, za ga irin ina da branches da yawa, saboda you don't know from which branch opportunity din da ta, kun gane irin abun? So you can't just stay like that haka wai kana jira ta zo. Ita sai ka yi aiki, sai ka dinga yin wannan start small din, ka sa effort sosai. Wani yana kallon ka, akwai investor da yana kallon ka, saboda su suna iya gane features din waɗanda they are ready to su nemi kuɗi. Mai kuɗi in ya ga wanda he is ready ya nemi kuɗi, in dai ɗan kasuwa ne shi, ya san wannan he is ready.
Ka gane? So irin wayannan suka ganka, so kai asset ne, ko za su ɗauke ka sai su goya ka. Suna goya ka, za a ma komai, a baka kuɗi, a yi komai. To wasu suna sa irin wannan abin ya faru, amma kuma ba su yi motsi su je inda za a gansu ba, ko kuma ba su yi aikin da za a gansu a ɗauke su ba. So sai kana yin aiki ko kuma kana yin motsin da za a ganka, wannan a ce, "Eh, wannan ya san me yake yi," a ɗauki kuɗi a baka. So opportunities tana kawo kuɗi sosai. Allah ya kawo mana opportunities, kuma Allah ya baku, saboda za ga mutum ɗaya fa, mutum ɗaya sai ga ya canza rayuwarka. Duk ka je ka ji kusan wayanda suka zama wani abu a rayuwa, za gani maybe ya fi shekara nawa ma yana zuwa, rana ɗaya, rana ɗaya sai ta gifta, shikenan. Dama addu'o'i kana ta yi, to wannan rana addu'a ka ta karɓu, to shikenan sai ga jari ya taru. Mun gode. Wannan shine class ɗinmu na huɗu. Insha Allah zuwa next week za mu yi wani class ɗin. Mun gode sosai. In akwai mai tambaya, ya aje mun a comment section. Idan kuma akwai abin da na faɗa ba daidai ba, a gyara mun. In akwai wani abu da za a ƙara mun neman sani, ga comment section na a buɗe. Mun gode. Za ku iya faɗa komai a ciki insha Allah. Na gode, sai mun zo next week.